Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci ne mana barka da lale da kuma sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma Allah mai girma da ɗaukaka ya sake dawo da mu wannan shiri namu na Hasken Musulunci, wanda malaminmu Malam Abdulwahab Abdallah yake gabatar da nasiha sannan kuma ya amsa tambayoyin da kuka yi aiko mana da su a wannan shiri na Hasken Musulunci ta wannan lamba kamar haka: 08036933334. A al'adar wannan shiri na Hasken Musulunci, kafin malam ya fara amsa tambayoyi yana yin nasiha. Kafin malam ya fara nasiha ne a malam barka da zuwa, malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, kamar kullum ma a yanzu masu kallon mu suna jiran ka yi musu nasiha malam kafin ka fara amsa tambayoyin da suke turo mana da su.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
In wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu gushe ba muna bayanin akan yan wantaka ahlul baiti da sahabai, ban da ƙauna, ban da soyayya, ban da barkan a tsakaninsu. Akwai karaba na dangi da yan wantaka wanda sun hadu a nan duniya kuma za su hadu a lahira. Domin Nana Aishatu ‘yar ajanna ce, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya hana a auri iyalansa bayan ya bar duniya. Shi sai ce wa azwajuhu ummahatuhu. Iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk muminin kirki uwan nasa ne. Duk mutumi na gari mumini to iyayensa ne, iyayensu ne iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma yan ajanna ne. Kagan gidan Abubakar sun shaku da gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun shaku a gidan Abubakar radiyallahu anhu, haka gidan Umar, haka gidan Usman, haka gidan Ali, haka gidan Hassan, haka gidan Husaini. Wannan kuma ka yadda ko kar ka yadda, wannan tunaninka ne. Hassan bin Ali radiyallahu anhu, kowa sai masai Hassan dan aljanna ne, matasa ne wanda an ba da bishara a duniya kafin su mutu, 'ya'yan aljanna ne. Shi Hassan da Husaini matasa ne, su ne shugabannin matasa aljanna. Hassan manzala sallallahu ya ba da bishara shaninsa, ina yaro ina tatata, ya hau kan manzala sallallahu alaihi wasallam, manzala yana sujada, sheyi jinkiri. Wai su sahabai sun ce sai mu daga kanmu mu gan ko manzala mantawa yi ko me ya faru, su gan Hassan na kan manzala sallallahu alaihi wasallam. Manzala ya bari ina ta wasansa kafin tashi. Shi ne manzala ya ce da al'ummansa, ya ce kun gan wannan danan shi ne zai sulhu a kan manya-manyan, a kan firak guda biyu, jama'a guda biyu musulmi za su yake juna. Hassan zai bari, shi zai shiga tsakanin su yi sulhu. Shi ne yana da daman yayin da Saidina Ali ya bar duniya, ya hada rundunar yaki da za a gama Mu'awiyatu da mutanen Sham baki ɗaya. Ina kan an garma dokinsa, manya-manyan Kureshawa sahabai suka gana da shi, shi ya ce na bari. Ya ce ku kira Mu'awiya, na bari masa mulkin, amma iseni mu gidan nubuwa Muna da wani abu na kyauta, ringa ba da homsi namu don mu ringa ba fukara da masakin. Da zai gama yaƙin Mu'awiya kwata-kwata ba abin da zai faru. Bai taba buɗe baki ce Mu'awiya kafiri ne, bai taba buɗe cewa zuriyar Mu'awiya kafiri ne, ba abin da ya dame shi, ya bashi Sayyidina Ali shine kan daidai. Sayyidina Mu'awiya ya yi ikitari, ya yi kure, amma ba kafiri ba ne shi, kuma dan aljanna ne. Ka so ko kar ka so, ba shanin ka ba ne, sahabi ne, marubutun Qur'ani manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya dai kuskure. Tsakanin su Sayyidina Ali shine mai gaskiya. Kai da ka zo daga baya ka masa addu'a, ba ce ka mai da wannan abun ajini ba, don ‘ya'yansu ba su mai da wannan abun ajini ba. Saurare ka ji. A cikin ‘ya'yan Sayyidina Hassan ina da ‘ya'ya guda huɗu. Daya ana kira Umu Hassan. Umu Hassan, wanda ya aure shi na Abdullahi ibn Zubair ibn Awam. Bayan wannan tazawajaha Abdullahi ibn Zubair ibn Awam. Wannan abin da aka yi kenan, sun hadu da dangin ‘ya'yan gogo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gidan Sayyidina Bakar. Da shi Abdullahi ibn Zubair, jikan Sayyidina Bakar ne.
Dan gidan Nana Asma'u kenan.
Eh, Nana Asma'u ne. Dan gidan Nana Asma'u ne. Ka yadda ko ka yadda, ka mutu da bakin ciki. Hassan bin Ali ya sa suna Sayyidina Bakar. Ina da da na biyu ana kira Abubakar. Aba jama'a, tun da muka fara. Ina da da ana kira Umar. Gidan nubuwa sun san ya kamata, suna kaunan sahabai. Su ne da sahabai. Mutane ne na gari 'yan ajanna. Zuriya atahar zuriya ban kasa. Hassan bin Ali ya sa dansa sunansa menene? Umar. She ya sa dansa na biyu ana kira Hassan Musanna. Shi Hassan Musanna ina da ‘ya'ya guda uku. Akwai Ummu Kasim, wanda tazawajaha Marwan ibn Aban ibn Usman ibn Usman. Kana gane wannan? Shi jikan Hassan, wanda Hassan Musanna ya haifa, ana kira Ummu Kasim. Tazawajaha Marwan ibn Aban ibn Usman. Jikan Shenna Usman da jikan Hassan sun aure juna. Me zaka ce? Hassan Musanna yana da da ana kira Muhammad. Shi kuma sunan mamansa Ramla bintu sahabi abin nan Sa'id ibn Zaidu, ahadu mubashshar na bijanna. Zainab ina da ɗa kuma na kira Zaid Hassan Musanna. Tazawwajaha Walid ibn Abdulmalik ibn Marwan Umawi. Can ne adawa yake. Jikan Hassan bin Ali, mace ta auri Sa'id, ta auri can Walid ibn Abdulmalik ibn Marwan al-Umawi. Ka zo ka sa baki akan wani mutanen. Ka zo ka sa baki akan waɗannan da bakakin kaya da rashin tunani. Waɗannan su ne sahabai. Waɗannan su ne gidan nubuwa. Waɗannan su ne gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. She mu koma gidan Hussaini wanda ake tuciya, ake cewa Hussaini an kafa wani dalili ana cewa an kashe Hussaini. An kashe Hussaini, Iraka aka kashe Hussaini. Ba kashe shi a Madina ba, ba kashe shi a Makka ba, ba wani sahabi a ciki.
In Shi'a ne suka gayyace shi, Shi'a da suke takama suna son Sayyidina Ali, a ci aka kashe Sayyidina Ali. Shi da aka kafa masa kashe da kare je ma yaudari ne. Ga Husaini ina da 'ya'ya guda biyar. Suna ɗansa farko Aliyu, Aliyu ina da suna shi yasa abin nansa ya sa sunan babansa. Da ya sa sunansa Ali, Husaini kenan wanda aka kashe. Da yake cikin shuhada, yake cikin matasa aljanna, kuma wanda ya kashe su suna jiran sakamako a lahira. Shi na Husaini yana da sunansa Abubakar. Na fata ka gane.
Sosai malam.
Ina da sunansa Umar. Ina da ana kira Fatima mace. Ina da ana kira Sakina. Shi ita Fatima tazawwajaha Abdullahi ibn Amr ibn Usman ibn Usman.
To gidan Usman dai.
Gidan Usman kuma.
Na'am.
Sakina kuma tazawwajaha Zaid ibn Amr ibn Usman ibn Usman ibn Affan. Zaka iya yi wannan.
Duk surukai kenan na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Zaka ce da waɗannan abubuwa. Wannan shine rayuwa. Shi yasa Bahaushe na da karin magana. Nizami da ake sa an garma doki ya fi ƙarfin bakin kaza.
Bakin kaza.
Ka zo ka yi hayaniyanka a duniya, an riga sun wuce, Allah ya yarda da su, alherinsu ya ringeri kurensu, sun haɗu shugaban talikai, kai kuma baka haɗu da kowa ba, she hayaniya, she muta aba abin da ka iya. Ka zo ka taba waɗannan ka zama lafiya.
Ina ba zai yiwu ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi dangane da wannan tunatarwa da yi mana bakan damiya wacce ta shafi dangantakar sahabbai da Ahlul Baiti na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma malam ya nuna mana cewa matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna da wata martaba da kima da daraja ta musamman ta yadda suka kasance iyaye ga mummunai, sannan kuma Allah ya haramta aure su bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam ya nuna mana gidan Sayyidina Umar da gidan Sayyidina Abubakar da gidan Sayyidina Usman da dangantakarsa da gidan Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yadda. Sannan malam ya nuna mana matsayi da martaba ta Alhassan da Alhussein waɗanda suka zamanto matasa a cikin gidan aljanna, su ne shugabanni akan haka. Sannan kuma malam ya bayyana mana dangane da bisharar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi dangane da Alhassan cewa zai yi sulhu a tsakanin manya-manyan rundunoni guda biyu na musulmi, wanda wannan yake na cewa rundunar Sayyidina Muawiya da ta Sayyidina Ali, Allah ya kara yadda a gare su, dukkaninsu musulmai ne, duk da sabanin da aka samu a tsakaninsu. Wannan sabanin baya nuna cewa a ci mutuncinsu ko a ci zarafinsu ko a kafurta su. Kuma malam ya nuna mana cewa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu akan wannan saɓani da aka samu shi yafi kusa da daidai akan Sayyidina Muawiya, Allah ya kara yadda a gare su baki ɗaya. Sannan malam ya nuna mana dangantaka har wayo da ta kara faruwa dangane da 'ya'ya na Sayyidina Husaini da kuma Sayyidina Al-Hasan, ta yadda Al-Husain ya zamanto 'ya'yansa mata guda biyu, wato Fatima da Sakina, dukkaninsu sun koma gidan Umayyawa, gidan Sayyidina Usman, a nan suka yi auratayya. Sannan malam ya nuna mana cewa Al-Husaini ya sa ɗa Abubakar kuma ya sa Umar, sannan ya sa sunan mahaifinsa. Hakanan shi ma Al-Hasan ya sa Umar, ya sa Abubakar, wanda wannan yake nuna maka cewa dangantaka da take tsakaninsu ta san barka ce da soyayya tsakaninsu. Allah Maɗaukakin sarki ya mana katangar ƙarfe da cin mutuncin waɗannan mutane, ya tabbatar da mu akan daidai. Fanɗararru kuma da suka zagin su suke cin mutuncin su, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora su akan turba ta ilimi, su yi karatu kuma su koma ga turba ta daidai. Idan kuma Allah ba za su shiri ba, Allah shi ya san yadda zai yi mana maganin su. Malam, tambayar mu ta farko a wannan halka, wacce ita ce ta halka ta 28 a wannan zama, shine kafin karanto tambaya ga malam, kada a manta masu turo da saƙon tambayoyi za su iya tura ta wannan lamba 08036933334, 08036933334. Malam, tambaya take cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Tambaya ta nan ita ce, Menene hukuncin wanda yake biya wa kansa buƙata ta sha'awa don gudun zina?
To Allah ya kare mu. Ya yi kuri da yawa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mara maganin wannan sha'awan da yake zuwa ma matasa ko goraye wanda ba su da yin aure ko ina da abun yin aure amma bai sami yarinyar da zai aura ba.
Na'am. Na'am.
Don daga balaga ba za ka iya aure ba. Wani zai balaga kai shekara 10 kafin in su mai samu auren. To wannan sha'awan ya za a yi maganinsa?
Na'am.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira da babban murya, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum ba'a falyatazawwaj.
Na'am.
Shircin farko kenan.
Na'am.
Ko rundunar matasa da wanda yake da ikon ciyarwa da ikon kula da mace da biya bukatansa ta je ya auren. Wannan ba'a yana da ma'ana biyu: ba'a na lafiya gangan jiki da zaka iya biya mata buƙata, ba'a da arzikin da zaka ciyar da ita ka kula da lafiyanta, to kai aure.
Na'am.
Ya ce fa man lam yasti, ba wanda bashi da iko, bashi da iko amma ya balaga, gashi lafiya kalau amma ba zai iya ciyar da ita ba, fakiri ne ba zai iya ba, katu ina da komai, ya balaga amma da me, to fa alaihi siyam, yi azumi, fa innahu ja, azumi zai masa kariya.
Na'am.
Wannan haka, wannan shine maganin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai iya gaya maliman cewa ya ta azumi, azumin sha'awa yake yi, ka azumi yau ka tara da saladi da kwai da dankali da kankana da ayaba da madara, ka cika kuma wace shawara ba za a yi ba.
Da madara.
An ce ka yi ne domin in za ka buɗe baki kuma ka ci kaɗan, don waɗannan abubuwan shi zai fito da annora a fuskanka, ka zama na kana da aske kuma ga imani, shi rage ma shawanka.
Na'am.
Amma ka fito da istimna, kana fito da mani hannunka ko da sabulu ko da menene, kana zuba da 'ya'yanka, kuma abun ya saba da kai, ko ka aure ba za ka daina ba.
Allah ya kiyaye.
Kuma ba daidai ba ne. So nawa likitocin manya masu hankali suna cewa duk wanda ya wannan abun ana tuna masa haɗari zai zama masa cuta ido. Wallahi wannan abun cuta ne. Ina da wani lokacin muna Madina, ina da wani abokina mutumin asalin Yaman na masu zama Sudan, muna class ɗaya, mutumina ne sosai. Yake ce malam, duk abin da ya hana ka ka hannu ba ka mutu zai cuce ka. Ya ce kage Allah ya gyarbe ni, yaki ya kore mu a wani wuri mun dawo, ban samu yin aure ba, amma kullum na saba da istimna'in nan, yanzu na aura ma na kasa dainawa.
Inna lillahi.
Ya ce na kasa dainawa. Ya ce abin da nake jin sha'awa, abin da nake ya ba na jin sha'awa mata ta haka, ya zama min gyara ba. Wannan abin da kake gani ba kyau. Kuma Allah ya ce fa man ibtaga wara a zalika fa ulaika hum adun.
Fa ulaika humul adun.
Wanda suka bayan aure, matanka mata aure ko kuyangu, lokacin da akwai kuyanga, wanda ya nema hanyar biya bukatansa ban da waɗannan hanyar aurataka, to ya shishige ketar haddi. Ka san bature yanzu saboda ƙin Allah, na ji wani labari wai 'yan tsana aka yi yanzu, mace 'yan tsana, tunda su zina mubaha ne, ya halata, yadda kake shan koko da nono ya halata zina. She sun yi butun butumi da mace da gashi barkatai da nono, sha a sa wani abu na batir kamar mace, ka je ka aura.
Hai ba mace mutum ya aura bala.
Waɗannan ka san waɗannan su da Iblis sun fi ma Iblis wani lokacin da hauka.
Da hauka.
Me ya kawo wannan? Yanzu abin da ake kenan, ake yaudar bakake mu da sauran masu shawar dabba. Abin da ake ke duba Iblis, ko Iblis zai ziga kan ka je ka aure, amma bai zai ziga ka ka yi amfani da 'yan tsana ba.
Kaga muna da bature da wasu in iska ba sa son Allah, ba sa son addini, ba sa son bani Adam. Abin da ake yi kenan. Allah ya kiyaye nan.
Amin. Tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum, sunana Awwal. Dan Allah malam a yi wa mata nasiha domin na je neman aure kuma an yaudare ni, kuma mahaifiyar yarinyar ma ta goya wa 'yarta ta baya akan yaudarar da aka yi mun. To don Allah malam a ja hankalin 'yan uwa mata su daina yaudara, in sun san ba za su auri mutum ba to tun farko su gaya masa.
Kai ma ka ringa yin abun da hankali, yaudara bayanai ke in ka gan su ɗaya su biyan juye ma ka juye, kuma la'ala alheri na gare ka. Allah ya mayar maka fiye da wannan. Su kuma la'ala ba yaudara ba ne, kai kafin ce yaudara, yaudara na Allah shirye su. Bai kamata mumina ta yaudari dan wansa. Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Amin.
Shi kuma Allah ya canja masa fiye da wani.
Amin.
Wata, Allah ya canja ma wata fiye da ita.
Na'am.
Ita kuma Allah ya shirye ta.
Amin.
Na'am, da iyayenta baki ɗaya.
Amin. Tambayar mu ta gaba ta fito ne daga Abubakar AU, yake cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta a nan ita ce, mutum ne yayi sallah bayan ya idar sai ya tafi yake tunanin raka'a huɗu ya yi ko raka'a uku, ya matsayin sallarsa?
Ne bai nisa ba, zai gina kan yakini.
Na'am. Na'am.
Raka huɗu ko raka huɗu ko raka uku ne, to zai gina kan raka uku.
Na'am.
Ka gan ya gina raka uku, dama hudun ne yake shakkansa.
Na'am.
She cika she baji.
Na'am.
In kuma ya tafi yaƙinan ya tabbatar shakkansa daidai ne, to zai canza sallah ne har ruwa karya ya fita ya bari abin nan.
Na'am. Tambayar mu ta gaba sako ne daga Tirmizi Rawayau, yake cewa assalamu alaikum malam, me hukuncin wanda ya bi dan caca sallah? Me hukuncin sallarsa?
Allah bai ci mu bi mala'iku ba, malami ba.
Na'am.
Shi ke na mutum ina shan taba, ko mutum ina dan kalli mata cici, ka ce ba za bi da mala'iku za ka bi ne. An fi so in dai mutum an kwai taki ko bi shi, amma Allah zai kafa wannan shirki ba za mu samu limamai ba.
Gaskiya.
Wai masu mi a cikin mu ba cikin mu da masu mi ba dan shi'a ba, su suke cewa suna da asma. Annabawa suna Allah ya kare su. Duk gemunka, duk sauran Allah ka wata na zaka yi kuskure. Saura ka ba ce da mu shi kenan mala'iku sun ga marasa Allah ba. In za mu na da limamin masu mala'iku ai ba za mu iya ba. In dai ya iya face ya iya menene ku ringa bin shi, amma ku ringa masa nasiha. Akwai wanda ya fi shi kuma shi ku canja shi da hannu sannu ba tare da fitina ba.
Na'am.
Na'am.
Malam, wannan yana ba labari dangane da kansa, yana buƙatar addu'a ne ko me yake buƙata, yake cewa daga Muhammad Rimin Keɓe, malam dan Allah muna bukatan aure kuma ba mu da sana'a.
Sannan ai neman sa ake yi. Baka da sana'a yanzu ya je koyi sana'a kamfin da ne kasa. Ba shi da hannu ne. Ko ya je koyin gyaran agogo ya kasa. Ko ya je koyi gyaran irin wayoyi wanda al'umma sun samu kuɗi a kai. Ko ya je yi noman rani ne. Malam kurma ne. Ya zo mu ziyara nan kurma. Baya ji shekaran jiya ya zo mu ziyara. Ya ce ya zo ne gaya mu ya samu 200,000 roman ranin da ya yi. Na ce na ka samu filin, ya ce 10,000 ya samu kuɗi shi ya ba da masu filin.
Sifiri.
Eh, firin aya ka ba shi 10,000. Ya ce bayan shuka ya biya duba suka yana da 200,000 yanzu.
Nashi.
Nashi kurma. Ka ce baka da sana'a. Ana rena sana'a ne. Mutanen kudu da suke zuwa nan gasa masara suke. ‘Ya'yansu yi karatu, matan gasa masara suke ‘ya'yansu su yi karatun jami'a. Katu ba za ka iya gasa masara ba, haram ne. Maka da abun yi. Me mutum ba zai iya ba. Lokacin muna kwamitin zaka, mace na ta zo neman zaka. Malam Mu'azzam Ale masa albarka, Malam Mu'azzam Bushira.
Na'am.
Shedan samu ta watun da arniya ce. Ce ba zan baka zaka amma zan baki wani abu kyauta. Ki je ina sai gyarbanta ne. Ya gyarbe ta. Lokacin ta zo an bata wani abu. Ta je ta biya kuɗin haya, ta biya kuɗin makarantar, kuɗin bai wuce 20,000 ba. Ta zo da riba, shine mala ya sake mana mata kuɗin ya kara ma wani abu. Masara take gasawa.
Arniya mijin ya mutu, tana tare da marayu, abin da ta so tana kula da 'ya'yanta nan. Katu yana zaune ya ce ba shi da sana'a.
Ke gulma.
She ya zauna wajen mai balangu, izagi shugabanni, izagi gwamnoni, izagi dan siyasa, izagi malamai. So abin da arewa ake so mu a nan, taba babba. In kana da dan siyasa ma wanda yake sike baki cin izagi sarakuna, izagi shugabanni, izagi manya, izagi masu kuɗi, ci mutunci ko sha ce hey! Haka Allah ya gyarabe su, suna jin haushin kowa. Ka ce baka da sana'a. Gwamnoni nawa suka wuce a nan? Allah ya ce a faɗa gaskiya, tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau zuwa har minista Kwankwaso, ba wanda bai hidima a kan matasa ba. Har namu da wanda yake a yanzu a nan Kano dai, matasa koya masu sana'a, a ba su dukiya, koya masu sana'a, a ba su dukiya, su je su sayar. So nawa ka iya a kanan nan? Me ba yi ba? Ba sa so na su ji tsoron Allah. Kuma gwamnonin, masha Allah, in ka kwatanta su da wani a kudu, ba za a zargi gwamnonin ba, ko da suna da kurakurai, suna kula da matasa. Sana'a na aka yi a aura masu, a daura masa aura masu, a ba su sana'a, a yi masu kaza, su je su sadda kayan sana'a su cinye.
To.
So nawa ka yi wannan nan? Allah ya samu dace. Na.
Amin. Wannan yake cewa ina malam fatan alkhairi, tambaya ta ita ce, sallar dare na raka'a nawa mutum ya kamata ya yi sannan ya yi lazimi sai ya yi shafa'i da wuturi?
Gurgudu abin nan Allah ya baka. In za ka iya 10 ka yi, in za ka yi 12 ka yi. Akwai wasu suna gan cewa kar ka wuce 11.
Na'am.
Fine, yana da kyau haka sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shugaban talikai kan yi Bakara da Ali Imrana a sura raka ɗaya. Ka iya, ina ta ma wani ba zai iya ba. Ina ta ka wani ba zai iya ba sallan dare. To ita yi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a salatul layli masna masna, raka biyu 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 biyu. Shugaban talikai mai rahama ce. Don ka tashi kai dakiki ne baka haddace ba, shi yana ta ka. Kuma kana so kai sallah, kai sallah barkatai mana, kai raka barkatai. Saboda koyaushe mutum ya yi sujada ina kusanci da Allah ne. Shi sa wani mutum ya zo ya tambayi manzala wani, ya roki manzala wani roko, shi manzala ya hada shi da yawan yin sujada. Zuwa ya ce da manzala sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina so Allah ya hada da kai cikin aljanna firdausi tare. Manzala ya ce baka son wani? Ya ce ni abin da nake so, ya ce a inni ala kasrati sujud, yawan yin sujada. In baka haddace bakara ba, baka haddace komai, kai ina ta na kai sujada, kai ka ta yi salat laili masna masna. Amma Allah ya baka hadda kuma kana da lafiya, sauro ba su cije ka ba, baka da wani abin nan Malaria, baka da kuma hawan gini, baka da jiri.
Malaria.
Ka ɗauko Qur'ani ka tsaya ka gama bakara, ka ɗauki Ali Imran ka ƙara shi, ka sai raka 11. Wai hana ka? Shugaban tarke na wannan raka'ayoyin sallallahu alaihi wasallam, na Aisha take ce muna kwance yadda kana jin zuciyarsa tana ta farfasa saboda tsoron Allah. Kai kuma baka da wannan sarin ba, shi ka yi na ta na ka tayar rakayan ba, shi mu zo mu ce mu sai raka 12, baka iya ba. Lallam kulwa Allah ma baka haddace shi ba, shi in hana ka sallan dare ko face ne ka saya nan ka ta yi. Saboda sallan dare masna masna ne.
Na'am.
Raka biyu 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 biyu.
Na'am.
In kana tsoron keto alfagir, shi ka cika shafi da wutri.
Na'am.
Allah ya samu dace. Na'am.
Amin. Malam, wannan yake ce assalamu alaikum, ina so in dinga sallar dare, amma idan na yi ba na samun sallah asuba, yaya zan yi?
A ta wannan kuma bala'i ne.
To sai dai malam tambayar za mu bari sai mun da hutun rabin lokaci sai ya amsa ta. Don uwa za mu je hutun rabin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.